Har ya fita ya dawo. Ta kalle shi da sigar tambaya, ya ce, "Na manta na faɗa miki cewa ina son ki, saboda haka ina son ki." Sai kawai ya juya. Ta bi bayan shi ta maƙalƙale shi cikin jin daɗi. Ya ce, "Ah, ke me haka habibti na? Masallaci za ni fa." Ta ce, "Mu je tare." Ya ce, "A haba dai, ki ce ba sallah za a yi ba, kalle min ke za a yi kawai." Ta yi dariya tare da kai bakinta ta ce kunnen shi. Ya ce, "Habibti na, bari in dawo, ko me kike so a yi sai a yi. Kin ga yanzu masallaci za ni." "Haba ke ko, ki sauka mana masoyiyata." Ta sauka ta dawo gaban shi ta ce, "Ka yi alƙawarin duk abin da na ce ka yi za ka yi?" Ya ce, "Eh, amma ban da kashe arna don Allah." Ya faɗa yana haɗa hannuwa. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Shi kenan, je ka." Shi ma ya tafi yana dariya. Bayan sati 2, Ango Sani da amarya Habiba ana ta shan amarci, abin gwanin burgewa. Sun yi waya da Momi kwana 2 da suka wuce, take mata tambayoyi game da zaman nasu. Amarya Habiba ta tabbatar mata da lafiya lau, ba wata damuwa. Momi ta ji daɗin hakan sosai, kamar dai kowace uwa burinta ta ga 'yarta zaune gidan mijinta cikin jin daɗi da zaman lafiya. Momi ta tambaye ta ya yanayin yadda take ji mu'amalar su ta auratayya. Amarya Habiba ta so ta ɓoye mata, amma Momi ta nuna mata kar ta ji kunya, ta sanar da ita ɗin zai taimaka mata wajen inganta lafiyarta da kuma sanin irin taimakon da za ta mata. Ai kuwa ta cire kunya ta sanar da Momi komai. Momi ta ƙara fahimtar irin yanayin halittar 'yar tata, musamman ma a mu'amalar aure. Shi ma kuma ango Momi ta fahimci 'yar tata ta fi shi ƙarfin sha'awa, don haka ta ce za ta mata aiken wasu magunguna da za su taimaka masa. To yau aka aiko mata da magungunan, kuma Momi ta mata bayanin yadda za ta riƙa amfani da su. A ciki akwai na kofi wanda za ta riƙa haɗawa ango, kuma yau ta haɗa masa har ya sha. Kwance suke saman gado suna shirin bacci, amma suna ɗan taɓa hira. Saman ƙirjinsa ta kwanta ta wani ƙanƙame shi. Yana jin saukar numfashinta a ƙirjinsa, sai zane-zane take masa a ƙirjin. Ita kanta bata san me take zanawa ba, shi ma kanshi ba ya ce gashi ba. Bai ankara ba ya fara jin sha'awar tana motsawa, kuma a wannan karon da ƙarfi yake jin ta. Hannuwansa ya kai saman duwawunta yana ɗan mammatsawa, ya shafo gadon bayanta har zuwa cikinta. Yanayin yadda numfashin amaryarsa ke ƙaruwa kuma ta yi lamo alamar tana jin daɗi. Ya ce, "Habibtina." Ta yi shiru bata amsa ba. Ya sake cewa, "Habibtina." Ta ce, "Kin kuwa samu saƙon cewa wasu dakaru na nan zuwa za su kawo mana hari?" Ta yi murmushi mai sauti sannan ta ce, "Mm." A lokacin kuma hannunta ya ƙarasa kan aliyarsa ta riƙe. Tana jin daɗi ta ji tana ƙara girma a hannunta, shi yasa ba ta bari ta gama tashi take kama ta. Yanzu ma tashin take a hannunta, numfashinta ya ƙaru tare da gyara kwanciya. Ta kwantar da kanta gefen kafaɗarsa, ta shige jikinsa sosai wajen haƙarƙarinsa. Ta ɗora ƙafar ta ɗaya jikinsa tana aikinta. Ya sake kiran sunanta, "Habibtina." Ta ce, "Mm." Dakarun nan fa ƙara kusanto babban birnin nan suke, ya kike so a yi da su? Ta sake mishi shiru bata ce komai ba, sai zuwa can ta ɗago kai tare da kai bakinta saitin kunnensa ta ce, "Yau sadaukina zai tabbatar da jarumtarsa, idan kuwa ya sake suka tafi mishi da sarauniya to ya rasa ta kenan har abada." Ta ƙarasa maganar tare da ɗan cizon loɓar kunnensa. Ya juyo suka haɗa ido sosai sannan ya ce, "Ba zan yi wannan saken ba habibtina." Kafin ya ƙarasa maganar ta danna mishi ƙirjinta a fuska, ta matse shi sosai na 'yan daƙiƙu sannan ta sake shi. Ya ja dogon numfashi saboda ta rufe masa hanci da tuwon nonuwanta. Ta mirgina can ƙarshen gadon ta mishi alama da yatsanta ya ƙaraso. Ya ɗan ciji leɓensa na ƙasa ya yi murmushi. Al'amarin habibtin shi kullum canza salo yake. Ya rarrafo har zuwa inda take. Ta masa nuni da ƙasanta alamar ya bawa wajen kulawa. Ango Sani ya fahimta ba musu kuwa, ya fara cika umarnin da aka bashi. Haka fa suka yi ta jiyar da juna daɗi. A ƙarshe sadaukin nata ya zama kwamanda, ya ta kashe arna. Ita kuwa ta yi ta bashi ƙwarin gwiwa ta hanyar shafa jikinsa ta ko'ina tare da masa kukan daɗi mai cike da kissa. Ango Sani ya jima yana ta aika mata saƙonni ba ƙaƙƙautawa, kuma duk wanda ya aika mata tana mayar masa da martani, don a wannan karan daɗin da take ji ya wuce na baya. Lokaci mai tsawo suka ɗauka suna ta yi, lokacin da ya mata rumfa ba jimawa kuma sai komai ya lafa, ya kwanta gefe yana ta mayar da numfashi. Ita ma numfashin take saukewa tana ta zabga murmushi. Ta juyo ta kalle shi ta ƙara matsawa kusa da shi. Ta sake shigewa jikinsa ta ce, "Sadaukina, kai na musamman ne, ina matuƙar ƙaunarka. Allah ya bani ikon faranta maka a koda yaushe."
Yana jin ta bai ce komai ba, sai ya tallabo ta yana shafa gashin kanta. A haka bacci ya kwashe su har asuba. Shi ya riga ta tashi, ya janye jikinsa a hankali don kada ta farka. Mai sauraro, kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke yi. Mun gode.